لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، dukan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukaki, wanda yake a cikin ikonsa da kuma damar da ya bamu ya kawo mu wannan lokaci. Za mu ga lokaci na tafiya, kamar in mun zo mun zauna mu yi sallar Juma'a, sai mu ga dandanan wani sati ya dawo, kamar muna zaune ne. Ku duba mu gani. In an yi sa'a ma, satin da ya wuce ka zauna wurin da ka zauna, sai kamar baka tashi ba. To wannan haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara rayuwa take tafiya. Allah samu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ni'imatan maghbunun fihima kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane an yi masu kamunga a kansu. Mana kamunga, malamai suka ce shine a amshi abu mai kyau a baka mara kyau. Allah tsare mu. Yasa Allah shi Allah ya sauka da Suratul Taghabun ko wanda ran alkiyama kafirai za a musu kamunga. Allah tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ni'imomi su ne guda biyu, ni'imomi guda biyu a gurguje lokacin mutum shine as-sihhatu wal faragh. Lafiya. Lafiya ba karamin ni'ima bace. Sannan kuma faragh, samun damar yin abu, shi ma ba karamin ni'ima ba ne. Abin da sa ne magana akan lafiyan nan, an waye gari yau ni'imar da Allah ya ba mu ta lafiya muna wasa da ita, muna ɓata lokaci. Abin da ke faruwa akan social media da ake cewa ko yaɗa labarai ta kawai haka nan, abin da mutum ya ga dama, kuma an saki damar kowa ya abin da yake so. To kada ga cewa kana da damar da zaka abin da kake so, to shi kuma Allah yana nan ya sa mala'iku suna tsaro a kanka, duk abin da ka faɗi ana recording. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ma'ana ina sai muna matashi akan cewa abin da liman zai magana akai shine wannan abin da shafi social media da irin abubuwan da ke faruwa a yau a ciki. To wannan social media din tana iya zuwa zama ni'ima gare ka ta alkhairi, tana iya zama kuma sharri gare ka. Idan kai amfani da ita yadda musulunci ya tabbatar da ita, akan abin da zai amfane ka, akan alkhairi ba kan sharri ba, sai ta zama ni'ima gare ka. Amma an kai amfani da ita akan sharri, to za kuma za ta zama ni'ima, ma'ana azaba akan ka. Allah tsare mu. Ba zama tsawa dan ga na makaranta ba kuma ga liman ya riga ya zo. Allah samu dace. Allah.